A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan kun ji kisar Zulaiha da mata akan manufar addinin Musulunci, gyara ake yi da hujja don saboda a ba da bayani a gane. Ba shakka abin da ta yi shine ya kamata ya zama cikin rayuwarmu a wannan zamani na gardama da son wulaƙanta mutane. Ina ce maku, ina gwada muku littattafai, ina cewa ni karatu nake yi, don saboda haka ni ba malami ne ba, almajiri ne. Kullum nema nake ilimi na ya ƙaru. Kuma gaskiya ilimin addinin Musulunci ba naka ne ba kai ɗaya. Dan idan ka ga kuskure baka gyara ba, to kai ma kana cikin mai wannan kuskuren, Allah ba zai ƙyale ka ba. Sannan kuma za a tambaye ka dalili, me yasa ba ka yi magana ba? Don saboda kamar yadda Allah Allah ne, ba shi da wani wanda ya kama da shi, to gaskiya ma haka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo ne, kuma ba wanda ya kama da shi akan bayani akan dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Abin kunya shine musulmai ba su ji, balle ma na ƙasar waje. Ana ce mana ba tun yanzu ba, wai kwanaki 10 na Zulhajji. Suna so su bayyana mana cewa daga 1 ga watan Zulhijja ne zuwa 10 ga wata. To wannan ya gwada jahilci mutulikan, don saboda ba su san tarihi ba. Ina cewa musulmai ba su san tarihi ba, don saboda haka rayuwarsu ta kuskure ce. Da tarihi da asbabun nuzul, a tsammani duka kunnen su ɗaya, kunne ɗaya ne. Kamar yadda Zulaiha ta hito da Annabi Yusuf alaihi salam, to ni ma ga Annabi Yusuf alaihi salam idan na hito muku da shi. Tare littafin Buhari, sifili na biyu, inda wani bawan Allah ya ambaci wannan hadisi na 968 shine farko zuwa 969. To idan ka binciki littattafan addinin Musulunci da sharhinsu da kuma tafsiri, to tafsiri daban, sunna daban. Shi wannan kwanaki 10 na Zulhijja ba ana nufin kwanaki 10 ba, 1 zuwa 10, a'a. Dan ba wata ibada wadda aka yi sai ran 7 ga wata na Zulhijja, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar ko Sirf ne ko kuma duk inda ya kwana, ran Alhamis ya isa Mina. To shin duk kwanakin nan me yake yi in ba ƙasar ba? Ƙasar kuma ibada ce wadda ake an riga an santa. Ban san wata sunna ba wadda ya shimfiɗa a wannan ranai. Kuma ko ya shimfiɗa sunna, watakila tashi ce shi ɗaya. Na tsammani akwai wani abu wanda na game da matansa, na manta ko menene. Na ɗaya dai nan ya ce, ya yi magana da Yawmal Annahar, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hutuba, inda ya ce, inna awwala ma Nabda'u fi bihi fi yawmina hadha an nusalli thumma narji'u fananhara. Sai aka ci gaba da ba da bayani inda ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'luma, ayyamul ashari, rana ta 10 ne ake zikirin Allah subhanahu wa ana ambatan sunan Allah subhanahu wa ta'ala akan ayyamin ma'luma. Ma'luma menene ma'luma? Ba sabon abu ba, abu ne wanda yake an riga an sani. Kaga kenan tauhidi da tauhidi ba sabo ne ba. Wa ayyamul ma'aduda su ne kuma ayyamul tashriq. Wa kana Ibn Umar da Abu Huraira yahrujani ila suqi fi ayyamil ashari yukabbirani wa yukabbiru nasa bi takbirihima. To sai kuma suka ce kuma mal amalu fi ayyamil afdalu minha fi hadhihi, babu wani aiki wanda ya fi daraja akan wannan rana. Sai suka ce wala jihadun, faƙala wala jihadun. To illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi, kurin dai ya sai da kanshi da dukiyar shi ba tsoro, falam yarji bi shay'in, ko dai inda ya tafi dai wa zai dawo da dukiyar, kuma in kuma bai tafi ba dukiyar ya riga ya ba da ita. Shi ayyamar tashriki ma ba da yawmin nahari shine abin da yake bayan yawmin nahari an je an yi yanka. Ala ihtilafu hal hiya thalatha aw yawmani, kuma an ce yawmani, wannan kuma an ce kuma ashara ayyamul ashara, bai ce ba yawmani ashara. To da Allah da annabi da me za a kawo mana jahilci da gardama? Ba ta yiwa a ce larabci wa ba a fahimce shi ba, wai akwai gardama a wannan harshe na wani ƙarshe, harshe mai haske ba duhu, wai a ce wai akwai ra'ayi. Ƙarya ake yi, jahilai ke da ra'ayi da kulla sharri. Kaga ce dai yaumani, shin bayan yomin nahar kwana 3 ne ko kwana 2 ne? Annahu kanu yusharriquna fiha lahumu adahiya ay yuqaddadunaha wa yabrazunaha lilshams. Ana yanyankawa a shanya rana ta buge ta saboda ya bushe. Sai suka ci gaba da bada bayani cewa shi wannan magana wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin suna nihin cewa wai a riƙa tilawa, shine abin da ake nufi. Wa ajibu bi annahu lam yaqsidu tilawa, abinda da ake nufi dai tafsirul ma'adudati wa ma'lumati, ma'adudatin wanda ake ba ƙari ba ragi, an san su, wato kamar tilka hududullah fala taqrabuha, Tilka hududullahi wala ta'taduha. Wa ayyaman ma'lumatin ayyamul ashari. Ayyamul ashari ana nufin 9 ga wata, ba 10 ga wata ba. Don saboda akan shi rayuwar Balarabe yana ƙara kwanaki guda ɗaya. Annal ma'lumati yawman nahari wa thalathata ayyamin ba'dahu. Kaga kenan 9, 10, 11, 12 ga wata. Sai wadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wato shi layya ana yin ta kwana 3. To, don saboda me? Su ka lokacin da mushrikai suna yankan su amma ba su ambata sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu musha'irun bi anna al-marada ayyamal nahar. Ana cewa ma'adudatin li'anna idza zaida alaiha shay'un adda dhalika hasaran, ay fi hukm hasara adada, wallahu a'lam. In aka ƙara wani abu to hasaran ne, ya kashi kenan. Suka ce kuma annahu arar tasawi ayyamal tashriq bi ayyamal ashara da jami'u ma bainahuma mimma yaqa'a fihima min a'mal al-hajj. To wannan kwanaki na ayyamal ashara ɗin nan, tasawi ana maida su daidai tare da ayyamar tashriqi, kwana guda 3 na gaba. Don saboda akan abin da yake yana dangane da ayyukan hajji. Don saboda haka ba wani abu ne ba wanda yake za a yi gardama da shi, don saboda wannan shine abin da ya zo akan al'ada da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce, fa za'ama annal Buhari fassara ayyaman mubhimatin fi hadha alhadith bi annaha ayyamut tashriq. Idan ka ce baka fahimta ba, to Buhari ya ce ayyamut tashriq shine ya baka bayani. Wa fassara al-amalu bil takbiri li kaunihi awrada athar al-madhkuratin muta'allaqatin bit takbiri faqat. Da saboda ana ambaton sunan Allah idan za a yi yanka. Sai wani Ibn Abi Jamra ya ce shi wannan hadisi dalla ala anna al-amali fi ayyamil tashriqi afdalu min amali fi ghairihi. Ba shakka ayyamut tashriq, tunda ayyuka ake yi, ana zuwa ana jefar, ana bugun shaidan, an jefe shi, Allah la'ance shi, da kuma canza al'adar mushrikai na yin layya ba tare da ambatan sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wala yu'akkara ala dhalika kaunuha ayyamu idi kama taqaddama min hadithil Aisha. Wala ma sahha min qawlihi alaihi salatu wassalam annaha ayyamul akala wa sharb. Wato ba za ka ce ba akwai wani abu wanda ke ba bayyananne ne ba, ko kuma ya buɗe hanya ta yadda kuke cewa wai akwai Rashin fahimta da gardama da kuma ra'ayi. Wannan ba shi ne ba. Ayyamin idi ne, shi ne idi, kuma fitowa ake yi a yi kwalliya, shi ne idi. Waɗansu ranaku waɗanda aka aje musamman. Manzon Allah ya ce ayyamul akali ne, akalin ne wa sharb, kaga kenan jin daɗi. La'anna dhalika la yamna'u amalu fiha, bal qad shara'a fiha a'la ibada wa huwa dhikrullahi ta'ala, wa la yamna'u fiha minha illa siyam. Kurin an hana azumi ne. To abin da kuma aka cewa na wani sirri, kana kaunar ibada fiha afdalu min ghairiha, anna ibada fi awqatil gafla fadilatun ala ghairiha. Wannan lokaci ne, lokacin idi, lokaci ne na gafala, tunda ba abin da ake yi sai cin abinci da shan ruwa da sha da kuma kwalliya da abin da muka sani zuwa yin wannan sunna ta ziyara da dangi. Ba shakka ayyamu tashriq ayyamul gafala ne fi galibi, fasara lil abid fiha mazid fadlu ala abid fi gairiha, kaman kama fi jawfil laili wa akthara nas niyama. Ba shakka wannan gaskiya ne. 12n dare zuwa hitowar rana zuwa sallar asuba, wane ne ke wani karatu? Mu nawa ne? Wa fi afdaliyatul ayyamul tashriq naktatun ukhra, wa hiya annaha waqa'at fiha mahinnatul khalil bi waladihi, thumma manna alaihi bil fida, fa thabbata laha fadlu bidhalika. Da kuma wani abu kuma daban wanda ke kowa da kowa ya sani, shine umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da a yi da ya yi layya da ɗansa. Jiba ga yadda sha'anin Allah yake, imani da tasdiki, sai Allah ya bashi rago fadaya, fidiya. To akwai abin da ya yi wannan daraja ko kuma Annabi Ishaq alaihi salam? Warawahu Abu Dawud Dayalisi fi masnadin an Shu'bata wa qala fi ayyamil afdalu minhu hiya ashara zil hijja, ashara na zilhijja, 10 ga wata, bai ce yaumani ba. Kun gane ko? Kun gane malaman ku ne ba su dai karatu, duk ba su karatu, duk yan burga ne, har Fauzan bai karatu, Mufti bai karatu, Zakir Naik bai karatu, Faris bai karatu. Nan Najeriya ba san wanda suke fatawa ba akan ganin shi ma 10 ga watan Zulhajji. Ok, na ga wani professor ya yi, professor ba Isa haka ba, Isa, shi ma ya yi nashi amma ba gaskiya a ciki.
Ma min amalin azka inda Allah wala azamu ajaran min khairin ya'maluhu fi ashirin adha. Kaji kuma ƙarin bayani. Ashirin adha. Yaushe ne ake adha? Kaji kuma ƙarin bayani. Ashirin Dhulhajj a shi ne ashirin adha. 9 ga wata kenan. Ko ba 9 ga wata ne bai? Haka ma Jabir ya ce, ma min ayyami afdalu inda Allah min ayyamil ashari zil hijja. Fazahara anna marada bil ayyami fi hadithil bab ayyam al ashar dhil hijja. Lakinnahu mushkalun ala tarjumat al Buhari bi ayyam al tashriqi wa yujabu bi ajwabatin. Sai suka ce shi Buhari ya ce yawma tashriqi ne, wato bayan kwana 3 ko kuma kwana 3 bayan an yanka. Sai suka ce to gashi abin za ku fahimci ba shi Balarabe, anna shay'in yashrafu bi mujawiratihi lil shay'in sharif wa ayyamul tashriqi taqa'a talu ayyamul ashari wa qad thabbatat fadilatul ayyamul ashari bi hadha al hadithi fa thabbatat bidhalika fadilatul ayyamut tashriqi. To in kana to misali a ce wane ne makwabcinka, to ka gani ai zai samu barbaɗin darajarka. Daraja ake so fa ba sharri ba, kuma ba ta yiwuwa sharri ya koma wurinka, ba ta yiwuwa har abada. To da saboda haka shi yasa shi ayyamul ashara, ayyamul tashriq yake shi ma da daraja. Na biyu kuma shi ashara zilhijja inna ma sharafa liwaƙu amalil hajji fihi. To duk Allah kwana 10 kai Allah sawwaƙe rashin hankalinmu da tunani, jahilci dai za mu ce dai kurum. Liwaƙu amalil hajji fihi, yaushe ne ake hajji din? Ba shi ne daga Arfa ba. Wa baqiyatul a'malil hajj taqa'a fi ayyam tashriq. To hajji ita ce kurun ranar Arfa? A'a, akwai jifa, akwai ɗawafi da kuma sauran abubuwa. Tammatihi fasarat mushtarakatin ma'aha fi asalil fadli. Na uku, anna ba'd al-ayyam al-tashriq huwa ba'd al-ayyam al-ashara wa huwa yawm al-eid. To so ayyam al-tashriq a'a ya koma da ayyamul ashara, 9 ga wata, wa yawmul eid. Kama annahu hatimatul ayyamul ashara wa huwa muftataha ayyamul tashriq. Hatimatul ayyamul ashara exactly ran 9 ga wata shine kuma mufattataha ayyamul tashriq, shine mabuɗi. Famahama thabbata ayyamul ashara min fadli sharikataha fihi ayyamul tashriq, li'anna yawmul eid ba'd kullum minha, bal huwa ra'su kullu minha wa sharifahu wa azimahu. Ba shakka yawmul idi shine babba, huwa yawmul hajj, kuma shine kuma yawmul hajj akbaru. Dama yawmul hajj akbaru ko yawmul nahar ne Ko kuma yawmul Arfa, ya danganta. Da saboda yawmul Arfa ai ya yi abin nan, ya yi me ake kiran mujawira ne. Ina ce ku je ku koyi kalamar Arab. Larabci rikici ne, shi yasa aka ce kada ka bi rikici, ka zama kana biyayya, ba ruwanka. Kuma mun kawo girman kai da halin shaiɗan da Iblisa dai za mu ce mun sa a cikin addininmu. To, 'yan uwana musulmi, na ba ku kisar Zulaiha da Annabi Yusuf alaihi salam da mata waɗanda su ƙulla mata sharri. To ni ba sharri da nake so in ƙulla muku ba, sai na gwada muku cewa ina so ku fito da littafi ku karanta kamar na karanta muku. Shi me ake nufi da yawmal ashara Zilhajji? Yadda suke baku bayani jahilai, ko ni yadda na baku bayani? Kur'ani abin da nake so kenan. Kuma shi musulunci, inda kun san Attaura, nake ku je ku koyi Attaura. Ba Attaura ce ba wadda take shari'a ce. Ku je ku koyi tauhidi wanda yake shine littafin faruwa, ana kiran shi Genesis. Wato Genesis shine littafi daga saukowarmu daga aljanna zuwa labarin ɗin Annabi Yusuf alaihi salam, tunda ya zo kafin Annabi Musa alaihi salam. To waɗannan annabawa su ne suka zo mana da tauhidi. Annabi Musa alaihi salam ya zo mana da shari'a ne wadda manzon Allah ya gyara, ya sauƙaƙar da ita a Madina. To idan za mu fahimci wannan magana, su kuma masu kiran kansu Kiristoci su zo su samu malamanmu wanda suka fahimci addinin Musulunci duk inda suke, a zo a zauna a ce ga gaskiya ga ƙarya, ga abin da ya kamata a yi. Ba shakka idan ana neman malaman Attaura, to wallahi idan ba a sa ni ciki ba, to babu komai ilimin wannan a Najeriya, a arewa da ba wanda yake ilimin Attaura. Na ɗauko wani littafi zan gwada muku shi, na wani Dr. Uthman, sihili 4, Tarihul Yahudu. Lokacin da aka buga shi, 10,000 kurum musulmai suka saye shi. Ban sani ko a sake bugawa. Duk ban sani ba, ban tsammanin Afirka akwai musulmin da ke da wannan littafin ba. Sihili 4 ne ko sifili 3. Wallahi na ɗauko in gwada muku shi, ban san inda yake ba. Ban zo da shi nan kusa da ni ba. Ba shi nan. To zan gaya muku gaskiya, kuna cikin ɓata, ba ku san addinin Musulunci ba. Amma kamar yadda na ce, ku yi yadda Zulaiha ta yi. Na gwada muku, na ba ku littattafai. Kuma duk abin da nake cewa, ina cewa ga littafi. To a bi wannan hanya a zauna lafiya. Assalamu alaikum.